Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Auren Jidda, wallafar Amina Slimzi. A gaban tebur ɗinsa ta dire masa wasu kyawawan kuloli ƙanana masu shegen kyau. Sai kuma cups da ta jera a wurin. Sun yi kyau sosai. Cleaner yana ta mopping yana satar kallonta. Wannan sakatariyar kyakkyawa ce, ta haɗu babu laifi, tana da fuska. Kallonsa ta yi ta ce, "Sannan Musa da aiki." Washe baki yayi ya ce, "Yau waran ke daɗe." Ta fice ya bi bayanta da kallo. Kiciɓis suka yi da shi. Yau ash color ɗin suit ya saka, ta yi mugun karɓarsa. Ya yi kyau kamar wani bature. Kamshin turarensa da nata suka gauraye wajen. Ɗan risinawa ta yi ta ce, "Barka da zuwa, ranka ya daɗe." Mamaki ne ya kashe shi, har ta shigo kenan. Ya kalli agogon da ke makale jikin bango, as usual bai yi latti ba. Karfe 7:30 yake shigowa, yanzu ma ƙarfe 7:30 ne, amma ita ƙarfe nawa ta zo haka? "Sanninki," abin da ya ce mata kenan da murmushi ya wuce. Ta bi shi da kallo har ya shige tana kallon sa bata daina ba, ta juya ta nufi wajen zamanta. Tunda ya soma aiki a laptop ɗinsa kusan minti 15, sai lokacin da ya ɗago kai idonsa suka sauka akan flask da kulolin da ke gefen tebur ɗinsa. Ya tsina fuska yayi, wane ne haka ya ajiye masa waɗannan kayayyakin akan tebur? Da sauri ya danna ƙararrawar kiran Ramla ko ita ko Musa. Ci gaba da aiki yayi, ta turo ƙofar tare da sallama, ta rufe ta ƙaraso ta zauna a kujera. "Kana buƙatar wani abu ne?" Ta langabar da kai cike da ladabi. Kallonta yi jim. Shi kansa sai da ya tsinci kansa cikin faɗuwar gaba. Wani irin kyau ta yi haka? Me ta shafa a fuskarta da ya canja mata kamanni? Tana lura da kallon da ya yi mata mai kama da kallon wulakanci. Ya ce, "Waye ajiye min waɗannan abubuwan?" Gabanta ne ya faɗi yanda ya yi maganar, fuskarsa a ɗaure cike da isa. Da ƙyar ta saisaita kanta ta ce, "Ni ce dama na zo mana da shi. Jiya na ga kawuna a ofis amma baka ci komai ba." Wani irin kallo yake mata mai cike da wulakanci wanda ya sa ta sunkuyar da kai. Nan da nan jikinta yayi sanyi. Shiru yayi sannan ya ce, "Bana buƙatar cin komai, shi yasa bana ci. Ke daga zuwanki har kin lura da bana cin wani abu? Me ya shafe ki? Ina ke kawar matata ce ko?" Sosai zuciyarta ta muzanta, wani irin kunya ne ya lulluɓe ta. Kamar ƙasa ta buɗe ta shige ciki haka take ji. Haka nan ta cije ta ɗago manyan idanunta da suka soma yin ja. Ta langabar da kai cike da ƙasƙantar da kai cikin sigar lallashi ta ce, "I'm sorry, ban yi hakan don ranka ya ɓaci ba. Na yi ne don kyautatawa, kuma na ga kamar ina da damar hakan. Amma tun da bani da damar yin hakan, ka yi haƙuri, ba za a sake ba, ranka ya daɗe." Idanuwanta suka kawo ruwa cike da lallashi take maganar. Sosai yake kallon yadda take motsa bakinta, amma hakan bai sa ya ji wani abu ba, sai dai ya ga rashin kyautawarsa na tsawar da ya yi mata. Furzar da iska ya yi, ya juyo, ya ciro takarda yana ƙoƙarin signing. "Is okay, shikenan, thanks for your care, zan ci." Da sauri ta dube shi, duk da yadda ya wulaƙanta ta, hakan bai hana ta jin wani farin ciki ya lulluɓe ta ba. Fuskar sa a ɗaure yake saka hannu, babu fuskar da za ta ce wani abu. Mika mata takardar yayi ya ce, "Ki kai wa director ya sa hannu a nan, ki dawo min da ita." Gyaɗa masa kai ta ce, "Okay sir." Ta miƙe cike da kwarkwasa ta yi hanyar fita. Ture laptop ɗin yayi ya janyo food flask ɗin ya zuba ruwan zafi. Kamshin citta da kanamfari da sauran kayan kamshi ya bugi hancinsa. Tururi kawai yake yi, ya sa hannu a gefen tebur ɗinsa ya ciro cubes ɗin suga a kwali wanda yake ajiyewa, ya sanya guda biyu ya soma juyawa. Bilal ne ya faɗo masa, lallai bai kyauta ba, ya dace ya kira shi ya ji yanda ya koma gida shekaran jiya. Ko da yake bari idan an yi break sai ya same shi a inda ya san za su haɗu. Cikin sauri Jidda ta feshe jikinta da turare, kallon kanta take yi a madubi. Tun bayan bikinta da aka yi mata makeup na aure, bata ƙara yin wata kwalliyar da ta yi masifar kyau irin ta yau ba. Har tsorata ta yi ta dafe ƙirji, yellow material ne a jikinta da hula yellow irin wadda ake yi masu design kala-kala. Kiran wayarsa ce yasa ta yi saurin juyawa ta ga shi ne. Ya iso kenan. "Hello mai yaya, tun jiya da kai mun fushi baka sake kira na ba. Yanzu ma na shirya ne kawai saboda na san zaka raka ni. Ba wai ina da tabbacin hakan ba." Limshe ido yayi ya kwantar da kai a jikin kujera ya ce, "I'm waiting, ina ƙofar gate, zaki fito da mota ne ko su Umma sun dawo?" Yana sane yayi mata wannan tambayar. Jim kaɗan ta yi ta ce, "A'a, ba yanzu ba, ba zan fita da mota ba, zan bi ka idan mun yi magana sai ka sauke ni a gidan kanwar umma na." Ta sharara masa ƙarya. Jinjina kai yayi tare da faɗin, "Jidda kenan." Shi tausayi ma take bashi, yana son ta, ina ma a ce abokinsa yi gigin sakinta. Rufo kofofin ta yi ta fito ta yane kanta da baƙin gyale har ɗaukar idanu take yi.
Mai gadi na zaune yana ƙoƙarin yin alwala, ya ce, "Ranki daɗe, za a fita ne?" "Eh, za ni gidan umma na ne, sai na dawo." Da sauri ya buɗe mata gate. Motar da ya tozali ce ya sa ya ɗan leƙa har yana iya hango ta. Abokin Abdallah ne zai sauke ta kenan. Bai ce komai ba ya rufe gate ɗin. Tunda ta doso bugun zuciyarsa ya ƙaru. Hailala ya shiga yi a bakinsa, ya kasa ɗauke idanuwansa daga gare ta. Binta da kallo kawai yake yi har ta buɗe motar ta shiga da fara'arta. "Yaya, na barka ko? Ina muka yi?" Ta yi masa tambayar idansa na kanta. "Magana fa nake," ta furta ya sauke numfashi. "My baby sis, kin yi kyau sosai." Ya kashe mata idanu ɗaya. Kallonsa take yi bata motsa ba sai kawai da kai da ta yi. "Come on, let's hug. Ni fa bature ne. Na saba hakan da sisters ɗina, karki damu." Bata fuska yayi ya haɗe girar sama da ta ƙasa. Bata so ransa ya ɓaci saboda yadda take jin sa a zuciyarta. Kawai ta faɗa jikinsa ya rungume ta tsamtsam. Rintse ido ta yi yana jin yadda ƙirjinta ke harbawa. Turaren jikinta ya bugi hancinsa. Humra ce mai tsananin ƙamshin gaske. Nan da nan ya ji network ɗinsa na neman ɗaukewa. "Mai Lili," ya kira sunanta cikin wata irin murya. Ita kanta muryarsa sai da ta sagar mata da jiki, da ƙyar ta ce, "Na'am." Yana rungume da ita yana goga sajensa a fuskarta. Can kuma sai ya sake ta ya ce, "Mu tafi ko? Ina muka yi? Ina so mu keɓe in ga kwalliyar nan taki don ina da labaran da zan baki." Jinjina masa kai ta yi tana sauke numfashi, idanuwanta sun canja kala. Bata ce komai ba, hakan yasa ya kalle ta duk ta sauya har 'yan rama ta yi. Ko me yayi mata oho. Jan motar suka yi suka bar wajen. Ƙarar tafiyar su ya sa mai gadi cewa, "Ikon Allah, sai yanzu suka wuce kenan." Wayarsa ya kwasa, gwara ya je ya nemi afuwarsa don ya san tun da ya ƙi kiransa bayan sun rabu fushi ya yi. Bilal baya ɗaukar lokaci bai neme shi ba, ba ma ya kwana biyu, yanzu ma ba lallai yana gida ba, amma ya san yana Crystal Garden hanyar unguwar Rimi, wajen zuwansa ne na nishaɗi. Fitowa ya yarfa ofis ɗinsa, ƙarar rufe ofis ɗin nasa ne ya sa ta juya sashen ofis ɗin nasa, shine ya fito cikin ƙasaita yake takunsa, ta saki baki tana kallonsa, sai da ya zo zai wuce ya ce, "I'm going out, amma dai zan dawo nan da awa ɗaya." Bai ji me ta ce ba ya wuce abinsa, ya ji daɗin ruwan zafin nan sosai, cikinsa ya ƙoshi babu laifi. Yana son irin waɗannan abubuwan, yana zuwa ofis da su tunda shi ba mai son cin abinci a waje ba ne. Har ya tada motarsa sai ya ji yana son kiran Jidda don ya ji yadda take, ya tabbatar tana can tana kuka. Ko da yake za ta je wajen su ummanta, amma dai samsam bai yarda yadda ya ga idanuwanta ba, dole idan ya koma ya lallashe ta, yana son matarsa, ita gani take yi tamkar ba son ta yake yi ba. Shi ko ƙarin nema mata abin da za ta rayu ta gini yake yi. "I miss you, Jidda," ya furta a fili. Kife wayar yayi ya ce bar kawai idan ya je gida sai ya same ta sasanta kansu. Ya tada motar ya fice. Tunda suka hau hanya take tunanin Abdallah ya bata mamaki, ya nuna mata samsam bata da muhimmanci a wajensa. Dole ma ta san na yi, za ta yi magana da Ramla, anya ba za ta bar masa gidan nan ba kuwa? Ta yi tunanin ɗazu zai lallashe ta su shirya, amma sai ya nuna mata bai damu da ita ba, bai damu da damuwarta ba. Ga kuma halin da ya jefa ta nan. Kallon Bilal ta yana tuƙi, yana kallonta ta gefen ido. Yadda take kallon sa ya sa ya miƙa hannunsa ɗaya ya riƙo hannunta yana murzawa. "Ya dai baby sit da satar kallo na. Na yi miki kyau ne?" Yana murza hannun nata, kunya ce ta lulluɓe ta. Ta sinne kanta gefe tana jin daɗin riƙon da ya yi mata. "Mu je Crystal Garden ko? Ina so mu keɓe in kalle ki da kyau, mu tattauna in baki kulawa ko?" Jinjina masa kai ta yi tana jin wata kasala a jikinta. Can ƙasan zuciyarta kuwa tamkar an watsa mata rushin wuta. Tafe suke yana kallon sashenta yana jin kansa cikin wani irin nishaɗi wanda bai taɓa jinsa ba. Kallon miro ɗin motarsa yayi da sauri ya sake kallo, abin da idonsa yake gane masa ne yake so ya tabbatar. Shin wannan Abdallah ne yake biye da su ko yaya? Ƙara kallon madubin yayi, wannan karan waya yake latsawa, daga bayansu yake hange. Sakamakon wutar traffic da ta tsayi da su, wayarsa ce ta yi ƙara tana ajiye yayi saurin ɗauka. Ganin tana kallon inda wayar ke vibration, Abdallah ne yake kiransa. Shin ko dai ya gansu ne? Wani irin bugu zuciyarsa ta yi yana kallon call ɗin kafin ya farzar da iska a bakinsa cike da ƙwarin gwiwa. "Hello man, ya ne? Lafiya ƙalau. Na biyo ka ne ina son ganin ka mu yi magana. But na hangi kamar kuna tare da budurwarka. Duk da ban kalli fuskar ta ba dai, amma na juya. Please ka same ni a gida mu yi magana." Wani gumi ne ya karyo wa Bilal ya sauke ajiyar zuciya. Okay, abin da ya faɗa kenan kawai ya datse wayar. Ya kalli Jidda da ta kafe shi da idanu. Sosai take kallon sa, gabanta na faɗuwa domin tana jiyo sautin murya kamar ta mijinta Abdallah. Shin Abdallah ya san Bilal ne? Da sauri zuciyarta ta kawar mata da tunanin Abdallah ba zai taɓa sanin Bilal ba. Ajiyar zuciya ta sauke ya dube ta ya kai hannunsa ya shafi gefen fuskarta. Ta limshe masa idanu. Sosai take shagala da kallonsa. Lallai yau sun yi narrow escape. Yau da Abdallah ya gan shi da matarsa Jidda a matsayinsa na aminin sa, to ya ce masa me? Akwai kunya sosai, sai dai babu wani abu.
Da zai ji face damar samun mallakar auren Jidda. Shin me yasa ma bai gansu ba a yi ta ta ƙare? Kowannen su tunani suke yi har suka iso Crystal Garden, inda kasantuwar ranar aiki ce babu mutane da yawa. Tsirarin mutane ne, yawancin su ma masu aure ne. Fakin motar sa yayi ya riko hannunta ya ce mu tafi ko, amma dai ba za mu daɗe ba ko? Ta yi maganar muryar ta na rawa tana kallon ƙwayar idonsa. Gyaɗa mata kai yayi ya ɗan matse hannunta kafin ya sake ta suka fitowa tare. Kamshin turarensa ne ya sanar mata da dawowarsa. Da sauri ta kalli hanyar shigowa, bata gama gyara zamanta ba ya shigo. Shagala ta yi da kallonsa, yana tafe yana latsa waya. Barka da zuwa sa Abdallah, har ka dawo? Sannu, ka gaji ko? Kallonta yayi, ji wannan, waye ce mata shi ya gaji? Tsaki ya ɗan ja ya ce na dawo. Ya amsa a taƙaice yayi gaba ta bi shi da kallo. Jakar da ta janyo ta buɗe, turaruka guda uku ne ta ciro. Ta yi murmushi ta ce, "This is for Rumaisa, Afi and Mina. Na san za su so shi sosai, amma ta yaya za ta je gidan mahaifiyar Abdallah domin kamun kafa?" Murmushi ta yi saboda dabara da ta faɗo mata. Shi ko Abdallah limshe idonsa yayi, kyakkyawar fuskar Jidda ce ta hasko masa a daren jiya lokacin take tambayarsa mai kiran nasa. Yana missing ɗin matarsa, yana son kasancewa da ita, amma sam aikinsa baya ba shi damar wannan. Shi ba mutum ba ne mai son yawan nanikewa mace, salon ta raina shi, amma tabbas yau ya tanadar mata tarairaya ta musamman. Dan zuƙan lemo yayi ya dire cup ɗin yana facing ɗinta, gabaki ɗaya yanayinta ya canja. Yana lura da akwai abin da take buƙata, sai dai bai san ko menene shi ba. Ya dai mai lili ya ɗage mata gira. Sun koyar da kai ta yi tana girgiza kai, bugun zuciyarta na ƙaruwa. Mai lili ya kira sunanta cikin wata irin kasalalliyar murya. Hakika na shiga wani yanayi a ta dalilin ki. Na tsunduma kaina cikin wata harƙalla da ba zan iya fita ba sai da ke. Da sauri ta ɗago kai tana kallonsa, idan ta cike da tsoro. Kada kai yayi ya ce, na san kina mamakin mene wannan harƙallar ko? Harƙallar bata wuce ta soyayyar ki ba da ta yi min dirar mikiya ba tare da ta shawarci zuciyata ba. Hakika soyayya bata yi min adalci ba. Ƙanwata na ɗauke ki, amma daga ƙarshe na kamu da matsananciyar ƙaunarki. Cikin wata iriyar murya mai kama da raɗa yake maganar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda ta furta kenan a zuciyarta cike da tsoro. Tabbas na yaudare ka da na kasa faɗa maka ni ɗin matar aure ce ga waninka. Sai dai daga ni har kai zuciyoyinmu ba su yi mana adalci ba. Ina jin son ka a can ƙasan zuciyata, sai dai soyayyar mijina ita ce ke yawo a jijiyoyin jikina. Kulawarka da tausayawar da nake gani a ƙwayar idonka su ne suka shagaltar da ni na mance da igiyar aure uku da suke ɗaure a kaina. Ta shagala cikin kogin tunani, sai kawai ya taɓo lallausan hannunta ya langabar da kai kamar zai yi kuka, yana jin zuciyarsa na ƙala a zazzalarsa. Ya ce kin yi shiru Jidda, ki yi magana mana, kuma ki yi min alƙawarin ba za ki taɓa iya rabuwa da ni ba. Ki yi min alƙawari komai rintsi duk wuya a nan gaba ba za ki bar ni ba, ko da wani mummunan lamari ya faru a rayuwar mu za ki amince da aurena idan na zo miki da shi. Kallonsa take, maganganunsa na barazanar tarwatsa mata kwakwalwar kai. To ko dai ya san cewar tana da aure ne yake so ta yi masa alƙawarin ko da mummunan lamari ya faru ba za su rabu ba. Wani mummunan lamari ne ya wuce wanda mijinta ya san tana mu'amala da wani da har za su shiga wani hali? Mai kalaman Bilal ke nufi ne? Gumi ne ya karyo mata, jikinta yayi sanyi, kasa motsi ta yi, sai dai ba za ta mance da halaccin da Bilal ya yi mata ba na gayyato farin ciki cikin rayuwarta. Tsintar kanta ta yi tana magana, na yi maka alƙawari Bilal, komi rintsi ba zan taɓa rabuwa da kai ba saboda ina matuƙar. Sai kuma ta yi shiru, muryarta ta kama rawa. Ki ƙarasa mana Jidda, ki faɗa min kina matuƙar me? Please mana ki faɗa min kin ji, hakan zai sa in kwana cikin farin ciki da murna. Girgiza kai ta yi tana murmushi, ta dubi agogon da ke makale a hannunta, la'asar ta kusa. Ta ce please ina so in koma. Gyaɗa mata kai yayi yana kallon ɗan bakinta, a zuciyarsa kuma ya ce ba zan yi sanya ba har sai na ƙwace ki a hannun wancan wawan. Miƙewa ya yi ya miƙa mata hannu, babu musu ta ɗora hannunta a kan nasa, ya ɗago ta suna dariya. Sosai mutanen wajen ke kallon su, wani mutumi nesa da su kaɗan ya kashe musu hoto a waya. A ƙofar gidan ummanta suka yi fakin, ta ɗauki jakarta kamar kada su rabu take ji, shi ma kallonta yake yi. Za ki fita ba mu yi sallama ba? Yar dariya ta yi ta sunkuyar da kai, ya fusgo ta da sauri, ta fice tana dariya. Ya ɗan ɗaga mata murya ya ce kin ci bashi. Ɗaga masa hannu ta yi ta nufi gate ɗin gidansu har ta shige ciki yana murmushi kafin ya tada motar ya fice. Sallama ta yi tun daga harabar gidan take jin kanta cikin wani farin ciki. A guje ta shige cikin gidan bata tsaya ko ina ba sai falon gidansu. Tana faɗawa Ta ɗaga murya tana kiran Umma. Duk haka suka juyo, ganin ta yasa Umma ta washe baki cike da murnar ganin Jidda. Oyoyo oyoyo Jidda yar Abba. Rungume Umma ta yi ta baya. Kannanta 'yan mata biyu da ke falon suka haɗa baki, oyoyo yaya Jidda. Ita kuma ta ce oyoyo 'yan biyun Umma, ko da yake na yi fushi tunda ba ku zo min ba. Kujera ta nema ta zauna tana fuskantar Umma. Umma, ina Abba na? Baya gida ne? Dama ai yau ranar aiki ce, ko kin mance yau Talata ne? Ke da ganin Abba ai sai dare. Na san ma ba zai tarar da ku ba. Ke da Abdallah ne? Take yanayin Jidda ya sauya, ta yi shiru kafin ta numfasa ta ce, Abdallah yana wajen aiki, ni kaɗai ce. Oh, da motar ki kike tafe kenan? Girgiza kai ta yi, a'a, abokin Abdallah ne ya kawo ni. Ta yi saurin zuƙa wa Umma ƙarya, ta ce fatan dai kuna lafiya, babu wata matsala. Sai da ta yi shiru kafin ta amsa da babu komai. Ƙanwarta na nan ta kafe ta da ido tana lura da yadda Jidda ke amsa magana idan an yi mata maganar mijin nata. Yayi Jidda, ni kam gani nake kamar akwai matsala ke da Abdallah. Ina kallon yadda fuskar ki ke yi idan aka tambaye ki shi. Ta tsare Jidda da idanu. Kin iya sa ido wallahi, to babu komai. Kiran Bilal ne ya shigo wayarta, tana ganin shine ta miƙe ta nufi ɗakin kwanan ƙannanta. Dukkaninsu suka bi ta da ido. Sabon salo, yayi Jidda, ya Abdallah ne yake kira har da barin falo. Bayan kafin auren ma a gaban Umma sai ta yi wayarta, ko bayan auren ma haka? To menene yau kuma na tashi a wurin? Ba na son iskanci Abida, ita da mijinta ba ku san me suke so su ce ba, shi yasa ta bar falon. A shiga ciki a zubo mata mutumin nata dambun kuskus, idan ta gama sai ta ci ko? Tare kyawawan 'yan matan biyun suka miƙe masu matuƙar kama da juna, idan ba ka san Abida da Aisha ba, ba za ka taɓa bambance su ba. Suka ce Umma, a rage wa yaya aibi ne? Ɗaga mata kai Umman ta yi ta juya suka shige tare. Cikin murya mai kama da raɗa Jidda ke magana idan ta alimshe, yanzu yanzu nan fa muka rabu, har ka ji kana son ƙara gani na? Kai mai yaya, ka bari gobe sai mu wani tare sai ka zo gida ko? Kwantar da kai yayi yana jin wani abu mai kama da shokin najansa. Yace baki san me nake ji game da ke ba ne, ina son kasancewa da ke Jidda. Fata na ki riƙe min alƙawari. Call ne ya shigo wayar Jiddan, tana ɗagawa ta duba ta ga Bestie. Ramla ke kiranta. Limshe ido ta yi ta ce Bestie na kira ki daga baya. Ta ci gaba da magana. Alright, yanzu ka taho ka ɗauke ni sai ka ganni ka maida ni gidan ko? Zaburaye daga kwancen cike da zumuɗi ya ce kin amince? Gyaɗa masa kai ta yi kamar tana tare da shi. Eh, ni ma ina son kasancewa da kai. Dago kai ta yi suka haɗa idanu da Abida. Taɓe baki Abida ta yi, ta dire mata plate ɗin, ta ce idan an gama soyayyar da ya Abdallah sai a ci abincin, sai ka ce ba za ku haɗu a gida ba. Ta fice daga ɗakin, girgiza kai kawai Jidda ta yi, ta ce bari in shirya ka taho kawai, ta datse wayar. Dafe ƙirjinta ta yi tana jin yadda zuciyarta ke harbawa. Me take ji ne game da Bilal? Da gaske sansa take yi? Anya kuwa ba huce haushi ba ne? Ba za ta so wani ɗa namiji kamar Abdallah ba. Yunƙurawa ta yi ta fito, ta ce Umma ni zan tafi, Abdallah ya turo a ɗauke ni. Eh, ai na ji kuna ta zuba soyayya, cewar Abida, daga zuwanki zaki tafi ko dambun kuskus ɗin ma baki ci ba? Ya tsina fuska ta yi daidai lokacin da kiran Bilal ya shigo. Idan na ƙara zuwa sai na ci. A gaida min da Aibi da Abba, bari in je kada yayi ta jira na Umma. To Allah ya yi albarka, a gaida Abdallah. Sauri sauri ta fice suka bi ta da kallo. Motar ta shiga ya tada ta sakar masa murmushi. Reverse yayi suka yi kwana suka miƙi hanyar fita. Motar Ibrahim yayanta suka yi clashing. Kallon su yayi, fuskar sa a daure yayi gaba, yace ko wane ne wancan da Jidda oho, ko da yake daga gida take dole ya tambayi Umma ya ji. Tafa sake a mota kiran Ramla ya shigo. Bestie sorry, kin kira ni ɗazu ina gidan Umma. Gyara zama Ramla ta yi tana har haɗa jakarta tana kallon lokaci. Okay, dama zan ce miki gobe zan sato hanya in zo. Ki ce wa Bilal ɗinki ya zo mana. Kallon sashen Bilal ɗin ta yi, yana juyowa ya miƙa hannu ya amshe wayar ya ce Ramla, ai ko baki ce ba zan je gidan rabin raina, zan zo mu haɗu. Zaro idanu Ramla ta yi, wato suna tare kenan. Lallai abu ya kan kama. Target na gaba ya kamata in haɗa. Sannan ta ce insha Allahu yaya zan zo sai mu haɗu a sha hira. To ga sweet ɗin tawa. Ya miƙa wa Jidda wayar yana kallon yanayinta. Duk ya ƙosa ya bata. Tana karɓa ta ce ke da kike wajen aiki ya za a yi ki zo? Kallon gefe ta yi ta ce zan ce bayan da lafiya sai in zo in ganki. Bestie na yi missing ɗinki sosai. Mun kwana biyu fa ba mu haɗu ba. Ta yi maganar cike da kissa. Mu sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi